Assalamu alaikum, barkanku da dawowa wannan channel ɗin namu mai albarka. A yau muna ci gaba da kawo muku wannan labari na 'Yar Baiwa episode 3 da 4. Ku biyo mu, wanda Khadija Adam Musa ta rubuta. Bismillahirrahmanirrahim. Su babban malam ne suka shigo. Inna matar babban malam ta ce, "Malam, alhamdulillah, yau 'yar baiwa ta fito duniya." Su Baffa har da hawayen farin ciki. Ganin halin da Inna Hindu take ciki ne ya sa suka mai da hankali gare ta. Cikin azabtuwa Inna Hindu ta ce, "Wannan yarinyar ita haske ce a cikin rayuwarmu, kuma garkuwa ce a cikin rayuwarmu. Don Allah na ba ku amanarta, domin rasa ta daidai yake da rasa gaba ɗaya ƙauyenmu. Ga ta nan 'yar baiwa Nur." Tana faɗin haka ta fara salati, shi kenan rai ya yi halinsa. A daidai wannan ruwan da ake tsugawa da ke firgita duk wani ɗan adam ya san ana ruwa a daidai lokacin. A daidai lokacin ne kuma matar ta fara jin wani irin azabtaccen zafi a kowane sashe na jikinta. Wayarta ta ɗauko da niyyar kiran ɗanta, amma kafin lokacin wani irin kallo ta yi wa hannunta da ke neman zama gashin aku. Daidai nan ne kuma aka turo ƙofar aka shigo. Ganin wacce ta shigo ce, da sauri matar farkon ta miƙe za ta gudu, amma ina, tuni wacce ta shigo ta watsa mata wani irin ruwa take ta fara alamun zama dabba. Dariya matar ta yi ta ce, "Da ni kike magana, daga yau ba za ki ƙara zama a jinsin ɗan adam ba." Ta ƙyalƙyale da dariya, zuba mata ido matar ta yi, ba ta iya magana ba. Fita matar ta yi, ta bar ta cikin ɗaki, duk wani halitta ta jikinta yana sajewa da gashi. Cikin wannan daren ne kuma mutumin ya ƙyalƙyale da wata dariya. Ya ce, "Wannan daren shine dare mafi muni cikin rayuwarku, kuma daren da za ku yi kuka, kuka mafi muni. Sai dai a cikin daren nan ne kuma aka haifi wanda zai tarwatsa duk wani abu da ake shiryawa. Sai dai ban sani ba mace ko namiji." Sake ƙyalƙyalewa da dariya ya yi tamkar wani mahaukaci. Duk a cikin daren ne kuma wani farin dattijo kyakkyawa yana tsakar ɗakinsa yana jan carbi. Tabbas ya san wannan ruwan da aka yi a wani guri zai ba wa mutane farin ciki, a wani guri kuma zai ba da baƙin ciki. Sai dai bai sani ba ta ina ne farin cikin, ta ina ne baƙin cikin. Murmushi tsohon ya yi ya ce, "Tabbas akwai abin da zai faru nan gaba, ko ma ya fara faruwa. Ya Allah ka tsare mu daga sharrin duk wani mai sharri." Tsayawa ya yi tamkar gunki, tuno wani babban ɓoyayyen sirri da ya daɗe da ji. Murmushi ya sake, tabbas an haife ta ko an haife shi. Girgiza kai ya yi ya sake cewa, tabbas an haife ta ko an haife shi. Sai dai ina ne inda aka haife ta, a wani gari ne, a wace ƙasa ce, shin mace ko namiji? Tabbas labarin shekaru da suka shuɗe ya zo tabbas, 'yar baiwa ko ɗan baiwa. Ya bayyana wannan ruwan ne da aka faɗa tun kaka da kakanni. Tabbas zai zo ya tarwatsa duk wani abun makirci. Murmushi tsohon ya sake yi ya ce, "Ni Mustapha Adamu mai martaba ina maraba da zuwan 'yar baiwa ko ɗan baiwa." Su Inna salati suke, Allah sarki Inna Hindu, Allah ya yi mata cikawa. Maganar da ta fito daga bakin babban malam sosai suka tausaya wa 'yar baiwa. Kallonta da Baffa ya yi ganin wani irin kyau da ke gare ta, murmushi suka yi. Har wajen asuba ana ruwa, da kaɗan kaɗan aka gama. Washe gari ƙauyen suka ɗau kukan jin mutuwar Inna Hindu. Jana'izar ta aka yi, suka dawo Kowa kallon kyakkyawar jaririyar yake, so suke su ɗauke ta, amma Baffa da Malam sun hana. Take mutanen ƙauyen suka tafi gona, ko ina ya cika maƙil, farin ciki sosai suke, yayin da wasu kuma suna baƙin cikin faruwar wani abu. Sosai ƙauyen yake albarka, ga noma ta ko'ina, dabbobinsu kam sai haihuwa suke, 'yar baiwa kam kullum madara suke bata. Wani irin ƙiyayya ce ta darsu cikin zuciyar Inna Wuro domin ba ta ƙaunar ta kalli 'yar baiwa. Bayan shekara 17, ɗan yatsuna fuska take tana ciza leɓɓanta. Tana ta kallonta ta yi ta ce, "Wai ke lafiyarki kuwa?" Cizon leɓe ta sake yi ta ce, "Wallahi Sara, ba na son komawa school," cikin daddaɗan muryarta. Wani irin kyau Allah ya mata wanda ba za ka misalta ba. Dariya Sara ta yi ta ce, "Matsoraciya. Kawai ke dai ki ce kawai ba ki son ganin Sa Aliyu." Tsaki Nur ta yi ta ce, "Ke banza, ba na son ki mani zancensa." Ci gaba suka yi da haɗa kayansu. Baffa ne ya shigo hannunsa ɗauke da wata ƙatuwar leda. Miƙawa Nur ya yi ya ce, "Gashi, ku yi sauri ku shirya, kun san yanayin garin ga kuma tafiya." Cikin shagwaɓa da ta saba musu ta ce, "Ni Allah Baffa, ba na son komawa in bar ku." Dariya Baffa ya yi bai kuma cewa komai ba. Kukan shagwaɓa ta saka ta ce, "Ammi, Ammi." Cikin nutsuwa matar ta fito. "Lafiya Nur? Wa ya taɓo mana ke?" Shiru Nur ta yi bata kula Ammi ba. Sara ce ta yi dariya ta ce, "Ammi, share ta don Allah. Ke tashi mu tafi. Allah kuwa gobe Monday ina son shiga class." Cikin shagwaɓa ta tashi ta ɗauki gyalenta na abaya ta saka, suka ɗauki akwatuna suka fito. Da su Yaya Habu suka haɗu. Yaya Habu ya ce, "Ƙanwarmu, tafiya za a yi?" Da sauri ta kalle shi ba ta yi magana ba ta wuce. Murmushi ya yi cikin zuciyarsa ya ce, "Insha Allah sai kin zama mallaki na Nur. Ke ce haskenmu, ina matuƙar ƙaunar ki Nur." Ganin sun yi nisa ne shi ma ya shiga gida. Suna cikin tafiya sai ga Minal, 'yar Inna Wuro, tana zuwa ta kusan hankaɗe su. Sara ce ta ce, "Ke wai Minal ba ki da hankali ne?" Cikin rashin kunya ta ce, "Ba ni da shi, sanda za a haife ni ban samu ba." Zuba mata ido 'yar baiwa ta yi ba ta yi magana ba. "Ke Sara, wuce mu tafi," cewar Nur. Da sauri Minal ta juyo ta kalli kyakkyawar fuskar Nur da kullum ƙara kyau take. Ta ce, "Ke ba za ta wuce ba." Jin hayaniyar maza ne ya sa suka juya cikin takunsa nashi na ɗan gidan mai unguwa ne kuma mai fada aji a ƙauyen Modibo ya ƙaraso gurinsu. Ɗan turo baki Nur ta yi, tun daga nesa yake kallonta. Cikin zuciyarsa ya ce, "Yaushe kyakkyawar yarinyar nan za ta mallaka min rayuwarta?" Shiru ya yi don sun ƙaraso. Cikin washe baki Minal ta ce, "Barka da fitowa magajin gari." Ɗan girgiza kai ya yi yana kallon Nur. Ita kam Nur wani ɓangare take kallo. "Nur," ya kira sunanta. Ɗan taɓe baki ta yi ta ce, "Na'am." Murmushi ya yi ya ce, "Za ku koma?" "Eh," ta ba shi amsa don ba ta son magana da shi. Kuɗi ya ɗauko ya miƙa wa Sara don ya san Nur ba za ta karɓa ba. "Allah ya kiyaye, ki kula min da ita." Murmushi Sara ta yi ta ce, "Insha Allah." Fita suka yi daga ƙauyen. Minar ta fashe da kuka ta shiga gida. Inna Wuro tana ɗaka jin ‘yarta tana kuka ya sa ta ce, "Lafiya Minal?" Cikin kuka ta ce, "Ni dai inna ina son Modibbo amma shi waccan shegiyar yake so." Murmushi Inna Wuro ta yi ta ce, "Ke Minal, ai babu wanda zai hana ki auren Modibbo. Ki jira, na san abin da nake yi."
Cikin dariya ta ce, "Yawwa innata." Lokacin da suke maganar, yayan Minal yana jin su. Murmushi ya yi ya ce, "Wallahi ni ma sai na keta yarinyar nan tun kafin Modibbo ya riga ni, don na san ba zan aure ta ba, to fa zan lalata ta, wannan ƙudurina ne, ni Sani." Sai yamma lis suka iso cikin university ɗinsu. Direct hostel ɗinsu suka nufa, tana shiga ta baje a gadonsu. Dariya Sara ta yi, ta ce, "Ke wallahi malalaciya ce, raguwa." Ko kallonta ba ta yi ba, ta lumshe idonta. Kyanta ya ƙara fitowa. Kiran sallar magariba ce ta tashe su. Wanka ta yi, ta yi sallah, sannan ta ce, "Ke Sara, me kika dafa mana ne?" Shiru Sara ta yi, ba ta yi magana ba. Ita ma ba ta ƙara magana ba, ta tashi ta kunna gas ta ɗaura musu taliya. Motoci ne jimƙim cikin masarautar. Motoci ne na musamman da ka gansu ka ga na manyan baƙi ne. Sai dai mai cikin wata farar mota farar ƙafarsa ta fito, sannan gangar jikinsa wani irin kyakkyawan namiji ne. Izza, ji da kai, kyau, mulki, ilimi, kai tsayawa tsara muku kyansa ɓata lokaci ne. Fitowa ya yi cikin nutsuwa, ga wata uwar suma da ya tara kamar Balarabe. Sajensa kam da gemu ba a magana. Cikin girmamawa mutanen suke gaida shi. "Barka da zuwa shugaba, barka da zuwa shugaba." Cikin nutsuwa yake tafiya, sai dai jin an rungume shi ta baya tabbas ya san sai ita. Riƙo hannunta ya yi ya kalle ta, ita ma kyakkyawar budurwa ce mai shekara 18. Cif ta kalle shi, ta ja gemun shi cikin farin ciki ta ce, "Welcome back, my buddy." Ɗan rankwashinta ya yi, bai ce komai ba. Shagwaɓe fuska ta yi, ta sake cewa, "Welcome back, my blood brother." Jinjina kansa ya yi, mutanen gurin sai gaida shi suke. 'Yan jaridu a cikin masarautar direct fada suka nufa, duk inda ya shiga sai fadawa sun masa kirari, abin da ya tsana a rayuwarsa. Cikin fada suka shiga, take suka miƙe, fadawa sai gaida shi suke. Kusa da mai martaba ya je ya zauna cikin nutsuwa. Murmushi dattijon ya yi, ya shafa kansa, ya ce, "Barka da zuwa jarumin maza, jarumin jarumai, jarumi sadauki." Shiru ya yi bai ce komai ba. Ni kwa na ce ko dai rowar murya yake mana, oho. Kusa da mai martaba ya sake matsawa a hankali cikin nutsuwa ya buɗe ɗan ƙaramin light pink ɗin lips ɗinsa ya ce, "Barka da hutawa ranka ya daɗe." Murmushi dattijon ya yi ya ce, "Yauwa sadauki, kamata ya yi ka wuce part ɗinka ka huta tunda yanzu isowarka." Jinjina kai ya yi alamar to. Kamo hannun Amira ƙanwarsa ya yi suka fita. Fadawa suka bi su a baya suna zuba musu kirari. "My buddy, ka san yau a school sai da na sha wuya? Allah kaina har ciwo yake yi." Cikin shagwaɓa ta ƙarasa zancen, bai kula ta ba don ya san shegen surutu gare ta. "Bloody, ka san jiya su twins kwana suka yi suna tiƙar rawa?" Cak ya tsaya jin abin da ta ce, kallon ta ya yi, ita ma shi take kallo. Har zai yi magana sai ya fasa. Ya shiga cikin part ɗinsa, ita kuma ta wuce can part ɗin Moma. Cikin nutsuwa yake tafiya a falon sai ƙamshi yake. Bedroom ɗinsa ya shiga. Ganin komai ya yi daidai ya san babu wacce za ta yi aikin nan sai ciwon kansa, wato Amira. Bathroom ya shiga, mintuna kaɗan ya fito ya saka wasu kaya masu matuƙar kyau. Ganin ana knocking ne yana da izini shigowa. Ganin Amira ce hannunta riƙe da tire, ajiyewa ta yi a kan madaidaicin tebul ɗin, wani plate ta ɗauko ta zuba masa abinci sai madara. Cikin surutunta ta ce, "Buddy, ga madara ka fara sha Ni ce na dafa maka abinci ka ci ka ƙoshi, ka ji? Kallonsa ta yi, ganin yana danna waya ne ya sa ta miƙe ta fice. Da kallo ya bi ta ya girgiza kai, kiran twins ya yi su zo. Daga can part ɗin wasu samari kusan biyar, daga cikinsu kuma akwai kyawawa biyu da suka fi sauran. Ɗayan ne ya ga wayarsa ta yi ringing. Zaro ido ya yi ya ce, "Inna lillahi." Kallonsa suka yi suka ce, "Menene?" Shiru ya yi, can ya ce, "Ina fa shugaba ya dawo?" Wani uban tsalle sauran suka yi za su gudu, ya cafko ɗayan ya ce, "Maybe auta ta mana munafurci, sai na ci ƙaniyarta Allah." Ɗayan Hassan ne, cikin murtuƙe fuska ya ce, "Yaya aka yi shugaba ya dawo ba mu sani ba?" Cikin tsurewa Hussaini ya ce, "Gashi nan yana kira na." Cikin tsinkewar zuciya Hussein ya ɗaga. "Ku zo," shine kalmar da ya faɗa ya kashe wayar. Tsaki Hassan ya ja ya ce, "Shi shugaba sai yana takura wa mutane, ita kuma Amira sai na ci ubanta. Na nuna mata bindiga sannan za ta yi shiru da bakinta." Tashi suka yi suka nufi part ɗinsa. Shiga suka yi, ganinsa a falo, kallo ɗaya ta musu ya ɗauke kai. Cikin tsurewa Husaini ya ce, "An gaishe ka jarumin maza." Wani wawan kallo ya yi musu ganin wani ɗan iskan aski da suka yi. Girgiza kai kawai ya yi. Jin an shigo ne suka kalli Amira ce ta shigo. Wani uban kallo Hassan ya mata. Ita kuma ta yi musu gwalo. "Buddy, ka ga assignment ɗin da aka ba mu?" Lumshe idonsa ya yi, cikin muryar sanyi ya ce, "Please, headache, ki ƙyale ni haka nan." Turo baki ta yi ta juya ta kalli Hussein da ya mata gwalo. Hararsa ta yi ta juya ta ce, "Blood, jiya baka ga yadda suka je birthday party ɗin wata ba." "Please," haka ya furta. Kallonsa ta yi ta ɗauke kai ta ɗauki book ɗinta ta ce, "Ni ba ruwana da ku, na tafi gurin Moma." "Allah ya raka taki gona," cewar Hussein. Girgiza kai kawai yayi ya ce su zauna. Zama suka yi, ya ce, "Me yasa kuke aikata hakan ne? Ku fa ba yara ba ne, kun kai shekara 29 fa." Hassan ya ce, "Yaya, sharri Amira fa." Girgiza kai ya yi bai kuma cewa komai ba, ya ce su je. Tashi ya yi ya nufi part ɗin Moma. Zaune ya same ta kan kujera, kuyangu suna aikinsu firfita. Murmushi ta yi ganin ɗanta, korarsu ta yi ta miƙe zaune. Zama ya yi ya ce, "Barka da wannan lokacin, Moma." Lumshe idonta ta yi jin farin cikin ɗanta ya dawo, ta ce, "Fatan ka dawo lafiya." Jinjina kai ya yi alamar eh haka. Ganin lambar shugaban university ɗinsa ya kira ne ya ɗauka tare da sallama. Jim ya yi sannan ya ce, "Insha Allah gobe zan shigo, kafin nan zan tura ma'aikata." "Ok." Bayan sun gama ne ya kalli Moma ya ce, "Zan fita." Addu'a ta masa sannan ya fita. Yana fita fadawa suka fara take masa baya har wajen lambu. Sannan ya sa musu alamar kar su ƙaraso. Wani irin dariya ya ji an yi, ya juya don ya ga wace ce. A nan episode na uku da na huɗu ya tsaya, ku biyo mu a next episode.